Mama da
Sunana Habiba Zaki.
Habiba Zaki.
Zaki, eh.
Mama, menene ƙorafinku?
Ƙorafi na shine ranar sallah, kamin sallah dai, ranar Alhamis, marigayi Suleiman ya kira ni a waya, ya ce min, "Mama," ya ce, "hulana da na bada Malam Yahaya ya kai min an wanke min." Sai na ce mishi, "To, bari in bincika." Sai na tambaya, sai ya ce min eh, ya bayar da hula an wanke ma, tuntuni yana ɗaki. Sai na ce, "To, ka kira shi ka gaya mishi an wanke." Sai ya ce mini to. Ranar sallah da safe ni ban ma san zai zo ya nemi hula ba ne a gida. To da sallah da safe ɗin sai ya kira ƙanin shi da daddare. Ƙanin bai siyi waya ba don bai da credit, daga ya ga kuran daga baya. Sai da gari ya waye shine sai ya kira shi. Ya ce bari ya kira shi ya gaishe shi ya mishi gaisuwan sallah. Yana kira sai police ya ɗauki waya. Ya ce sai police ɗin ta ce, "Me dangantakanka da me wannan wayan?" Sai ya ce wana ne. Sai ta ce, "To, ya yi hatsari." Sai ya rugo da gudu ya same ni don muna shirin za mu tafi idi. Ya ce min, "Mama, mama, kin ji na kira yaya Sule, amma wata ne ta ɗauki waya. Wai police, wai ya yi hatsari amma ta ce tana zuwa." Ya ce, "Hatsari ta yaya? Ta yaya hatsari?" Tunda ba mu sa ran ma yana zuwa ɗin ba. Ashe hulan nan da ya tambaye ni zai zo ne ya ɗauka. To daga nan shi ƙanin shi shine suka ci gaba da magana. Shine sai shi ya ci gaba da na tsaya. Dan da shi sauran maganganun da shi suka yi ta yi, suka yi ta communicating da Road Safety, suka kira shi, da suka ce mishi, "To, ka ce dangantakanku da shi, shi ƙanin wanka ne?" Ya ce eh. Sai suka ce, "To, ina kuke da zama?" Sai ya ce musu muna Kawo ne. Sai ya ce, "Kuna tambayan mu, ku yi ƙoƙari a je a nemi musu inda za a taimake su, ku daina tambayan mu inda muke. In ya so in an je inda za a taimake su sai a kira mu a gaya mana, mu sai mu je mu ga inda asibitin da kuka kai su." Sai suka ce, "Kuna Kawo ne?" Ya ce eh, muna Kawo ne. Sai ya ce, "Kawo daidai ina?" Sai ya ce titin Lafiya. Lafiya daidai ina? 'Yan Nono. 'Yan Nono daidai ina? Ya dinga abin nan tambaya. Ya ce, "To, ku je da su asibiti mana." Sai suka ce, "A maganan nan da muke yi fa sun rasu ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na faɗi. Sai na fara kuka. Dukanmu gidanmu sai ya rikice. Dukanmu muka rikice. To ana nan yayan su mun kira yayan dan suna Mahuta ne tare da yayan. Shi ya zo ya ɗauki hula da shi da abokin shi Bilal wanda aka kashe su tare. To sai muka kira yayan muka gaya mishi ga abin da ke faruwa. Sai yayan ya tafi the nearest police station can wajen Kurmin Mashi. Ya je Kurmin Mashi sai ya tambaye su ya ce, "Akwai wani accident da aka yi a nan?" Sai suka ce eh, akwai accident a can baya. Sai ce, "To, bari ɗan acaɓan nan ya wuce da shi." Sai su police ɗin suka ce a'a, ya tsaya, za a zo da su. Ana zuwa da su, yana duba ga ƙanin shi nan. Shi da Bilal. Shi Bilal ba a iya gane shi ma, kan shi ya rugu-rugu.
Subhanallahi.
Shi Suleiman kuma shi ma duk ya kakkarye. Wuya ya karye, ƙafafuwa sun karye, hanjin shi ma yana fitowa. 'Yan Road Safety su suka abin nan, su suka taimaka suka ɗauko gawan suka kawo mana a gida. To bayan sallan idi in aka bar shi sai sallan azahar na Juma'a shine aka je aka yi musu sallah, aka je aka yi musu sutura. Bayan nan ranar Asabar sai mutane uku suka zo gidanmu suka ce su ne 'yan uwan driver. Sun zo su gaishe mu. Suka gaishe mu suka ce a haƙuri, muka amsa. Sai suka ce wai driver ɗin wai washe gari zai zo ya gaishe mu. Sai suka fara tunani, a direban da aka kama shi ta ina zai zo ya mana ta'aziyya, ko an sake shi ne? Muka fara wannan dai tunanin a ranmu. Shine sai shekaran jiya shine sai suka kira namu iyalin da kuma iyalin shi Bilal ɗin.
Suka je za a je a mediation a wajen police. Wajen mediation ɗin ne shi ne yaro su ne suka je. Shi ya san abin da ya abin nan wakana a wurin, shi zai ci gaba daga inda na tsaya nan.
Sunanka?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sunana Ismail Zaki. Ni ƙani ne ga shi Suleiman mai rasuwa. To a rana na 24 ga watan Maris kenan da muka je mediation ɗin da aka yi, zaman da aka yi akan Sulhu.
Zaman sulhu.
Zaman sulhu.
Shi police ɗin da ya buɗe zaman, shi ASP Ola kenan, Ola Awodu, according to tag ɗin shi da na gani kenan, ba zan iya tunawa da sunan ba complete, amma na san abu kaman haka ne. Ya ce gashi abu ya riga ya faru, yanzu ana neman maslaha ne. Driver dai ya gudu sai da aka kamo shi, abin da ya faɗa kenan wurin buɗewa, ya gudu sai da aka kamo shi. To amma dai ba wannan ba, a nema maslaha ma wannan abin da ya faru. To sai kawunanmu guda biyu da muka je da su, su ne suka yi magana a matsayinsu na manya, da aka ba su fili su yi magana. Suka ce to su dai gashi dai abu ya faru, su yanzu ba maganan diyya ba ne, although dai diyyan ne ya kamata, amma in aka ce a biya diyya an sa su a cikin tashin hankali, saboda diyya kowa ya sani kusan biliyan 1 ne naira. So sai aka ba su dama su je su tattauna, su dawo su yi shawara. Duk abin da suka faɗa idan ya mana mun ga za mu iya, sai a yafe musu sauran. Haka suka je gefe suka tattauna. Suka je mashin ɗin shi Bilal wanda babansu ya siya, sabon mashin ne ya siyan mai, har receipt ɗin shi yana da shi, ko wata ɗaya bai ba, 1,600,000 ya siye shi. Suka je suka duba mashin ɗin, ba abin da za a iya cira a jikin mashin ɗin nan, babu, ya yi damage, ya tashi aiki.
Ko wata ɗaya bai ba da siya.
Ko wata ɗaya bai yi ba da siya, yana da receipt ɗin. So suka je suka duba suka gani, sai suka dawo suka zo suka ce to bayan shawaran da suka yi da kuma kiran mai mota da suka yi, mai mota ya ce wai zai ba da 500,000 biyar each mutum. Sannan kuma shi mashin ɗin za a siya second hand. Sai baban shi Bilal ya yi reacting a lokacin ya ce "Me Shi mai mota, mai truck ɗin kenan.
Wa zai siya?
Mai motan shi ne zai siya. Sai baban Bilal ya
Zai siya mashin ɗin a matsayin
zai siya mashin ɗin, ya biya mashin ɗin ba.
biya. Ya biya wai mashin ɗin.
Sannan kuma kuɗin da zai ba da shine 500,000 biyar kowanne zai ba da. So sai baban ya yi reacting ya ce wani irin magana ne wannan, kamar tima ko rago yanzu ba za ka samu na 500 mai kyau ba. Ko bale a ce mutum, ta ya zai tsaya yana irin maganan nan? To sai shi mutumin, shi Alhaji Yahaya kenan, shine mai magana da yawun driver, shi mai motan. Ya ce mai motan kaman ƙanin shi ne a faɗin shi kenan. So sai Alhaji Yahaya Eh, ita ce motan ta wannan.
Wannan ce mota? Kenan ta wannan gefen da ya yi haka shi ne taka su kenan.
Eh, ta gefen ne ya taka su. So shi ne
AA mene?
AA Gafai.
Dawo da hoton mu gani. Me aka ɗauko a motan?
Jakuna ne aka ɗauko a motan.
Jakuna.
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 Eh, jakuna aka ɗauko. Jakunan sun zo sun kwashe.
Ina motar take yanzu?
Tana nan Kurmin Mashi Division.
Ina jakunan?
An kwashe.
Sun kwashe.
A ƙarya ne.
Allah sun kwashe.
Ai ɗaukan jakuna doka ne. Ƙarya ce.
Sun kwashe sun tafi.
Kuma bai kamata a ba su jakunan ba ai. Wanda kake safaran jakuna daga wani wuri zuwa wani wuri, ka buge mutane biyu ka ce za ka ba da 500,000 biyar. To ko jakin guda ɗaya kada ya to ba a bakina za a ji ba, ci gaba.
So sai shi Alhaji Yahayan yake cewa to ai a haka ma ni ban ma san ma lokacin da kuɗin ya dawo 300,000 ba, saboda ni dai da yake magana 500,000 ya fara cewa, sai ya ce 300,000 uku uku za a ba da. Wai ashe shi mai motan cewa ya ma 150,000 zai ba da kowane mutum ɗaya. Shi ne ko wani ne a gefen mai motan da suke magana ya ce zai ƙara ya zama 300,000, sai a ba da 300,000 uku each, sai su siya mashin second hand ko su siyar da mashin ɗin nan wanda ba abin da za a amfani da shi a ciki, sai su cika, sai su siya second hand su ba da.
Kaji aka dai samu dai wannan dai a wurin, saboda abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, kamar mutum irin wannan abun ya zo har ya zo ma ya zama ma kamar ransu ya ɓaci. Mu da suka ma laifi, mu da ya kamata a ce mu ne muka hassala, amma su ne ransu ya ɓaci, wai har suna wannan. Sai suka tashi, aka manya suka tashi suka je suka samu DPO. DPO ya zo. Ni ban je wurin ba saboda manya ne aka ce za su je. To amma ba daga baya mun shiga wurin, maganan da na ji suna yi shine wai idan dai har dai 300,000 nan ne, to za su mana fighting a kan shi su ba da 300,000. Amma dai in dai muka matsa muka wannan, to za su tura case ɗin gaba saboda case ɗin ya fi ƙarfinsu. Sannan kuma ni duk komai bai ɓata min rai ba sai da na ji ana maganan wai akwai sketch ɗin accident ɗin da aka yi, sketch ɗin, that is abin da ya faru titi, maybe scratches da sauransu. Wai akwai sketch, kuma akwai wasu witnesses da suka yi wasu zan sa shi da shaidu da za su suka zo da ba sa son su faɗan mana, which means ma'ana suna blackmailing ɗinmu kenan ko suna threatening ɗinmu cewa.
Waye kaji yana faɗin magana?
Shi wani Bashir sunan shi.
Waye Bashir ɗin a ciki?
Shi kaman DCO ne ko mai a nan Kurmin Mashi division yake. Shi ne yake faɗa.
Ɗan sanda Ne?
Ɗan sanda ne, amma mufti ya sa ranan. Shi ne ya faɗa wannan.
Yake cewa?
Ya ce akwai sketch Eh, ɗin abin da ya faru, amma a bar maganan, ba sa son su faɗan mana, which means kenan Sunan shi Bashir.
Akwai sketch. Sunan shi kace? Allah ya sa a buge ɗan uwan shi ya mutu, a ce za a amfani da sketch.
Amin.
So shine daga nan
In yana da ɗa kuma, Allah sa ɗan ne za a buge, a ce da sketch za a yi amfani. Ci gaba.
Ta, shine daga nan dai aka dai gama. Mu da farko mun ce gaskiya ba za mu ansa kuɗin ba, su riƙe kuɗin su, mu ba mu yafe ba, ba za mu ansa ba, mu ba 'yan yunwa ba ne, mun fi ƙarfin 300,000 duka a wurin nan babu har ƙanina nan wurin ya fi ƙarfin 300,000, balle su ce za su tsaya suna wani wannan. Su je su riƙe kuɗin su, ba mu yafe ba kuma ba za mu ansa ba. So shine kawunmu ya ce a'a, kar a ce haka, a ansa kuɗin, ko da sadaka ne a yi. To shine aka tashi dai a wurin, aka ce za a tura ma, za a kawo police station a ansa mashin ɗin, za su siya, za su dai siya kamar yadda suka ce second hand mashin. To shine fa maganan da ya ɓata ma mama rai da muka koma.
Ina fatan dai ba ku anshi kuɗin ba.
A ba ansa ba.
Mun ansa ba.
Ai da muka koma gida ne muka faɗan ma mama, ta ce ina, ba za ta yadda ba.
Da suka zo,
Ce wannan abin ya yi kama da raini, ka buge mutum ka kashe su, sannan kuma ka zo kana ce kana magana daga dara, kai abin da zaka iya ma badawa kenan, kaman kana mana dictating terms in ji Bature ko, kaman kana faɗan mana abin da za mu kawai mu yi haƙuri da shi, ka mana kawai ba yanda muka iya.
A ina kuka ce ake case ɗin nan?
Kuma suna son
Yanzu sun mai da shi Metro, sun yi Sun mai da shi Metro, kuma sai da aka ce za a zo nan.
A Kurmin ma Metro, ni na ce ba ruwana da Metro. Na ce sai da na ce ai na kira na ce yara Ismail da suka gaya min haka nan, sai na ce dan da na haifa na raising din shi for 35 years, shekaran shi 35 na mishi aure, shekara 1 da wata 3.
Yawwa, shi ne aka mai da
Yana da aure?
Yana da aure, shekara su 1 da wata 3 da aure. Sannan shi kuma wannan dan yaro yana 200 level a nan KASU, yana studying political science. Sannan kuma suna son su yi turning case against them, cewa wai su ne suka bi trailer, wai ba trailer ba ne ya bi su. Abin da ya bata min rai kenan, ya za a yi mashin ya tunkari trailer fi sabilillah? Kuma sannan hanya ba kowa, da safe ne wajen ƙarfe 7 ya dan gota, za su zo su ɗauki hula a gida, ya je ya koma su je idi. Ya za a ce mashin ya tunkari trailer? Suna son su juya magana ya koma cewa
A wane titi ne wannan abin ya faru?
A nan bypass ne, Wajen Anam Oil ne ko menene?
Titin bypass ne. Etana.
Etana.
Eh, Rano.
E Rano.
To yanzu dai abin da ake ciki.
Bari na zuwa. Bai kuma ba su nuna tausayawa ba. Ba su nuna tausayawa ba. An kashe yara, an nike su. Suleiman Bilal kan shi ya kace, ba a gane ma Bilal. Ya rugu-rugu da Bilal. Yayyafa ruwa aka yi mishi. Suleiman shi nashi jikin shi na nan, fuskan shi za a gane, amma an datse kan, a datse nan wurin, a datse hannayen shi duka a kakkarye, kafafuwa a kakkarye, hanjin cikin shi na fita. Sannan a zo a ce ana gaya mana irin wannan magana? Ai kowace uwa ce dole ta ji zafi. Shi yasa ni na ce tun da ni abin haka ne, su ƙyale ni kawai. Na kira wana, na ce mishi ya haƙuri yaya, na ce ni kuɗin nan ba zan karɓa ba, ni ba kuɗi ne ya dame ni ba.
Amma yanda ba a nuna tausayawa ba, na ce abin da ya dame ni kenan. Saboda haka ni zan je inda za a kwato min haƙƙina. Ya yi haƙuri da Allah, ban rena su ba. Ya ce a'a, in karɓa ko sadaka. Na ce ni fa ba zai yiwu ba. Sai na zo inda za a ƙwata min haƙƙina. Shine aka kira min Alhaji Yahaya ɗin, na gaya ma Alhaji Yahaya ɗin. Na ce musu ni ne uwar Suleiman. Ba zan karɓi kuɗi 300,000 ba, ba za mu karɓa ba. Saboda kar ku kai ma police kuɗi su karɓa, su ga kamar mu ne muka karɓa. Ba mu karɓa ba, kuma ba za mu karɓa ba.
In ba ku manta ba, wannan titin akwai ran da muka buɗe waya, titin bypass ɗin nan, wani ya kirawo waya ya ce manyan motoci suna yin abin da bai dace ba akan wannan titin. Kuma ni ina sha a Kaduna akwai dokan da ta hana manyan motoci yawo da rana tsaka. Ko babu?
Akwai lokacin El Rufai akwai.
Da
To yanzu dokar ba ta aiki ne?
Ba ta yi. Ba ta yi, kowane lokaci wucewa suke yi.
Kuma da gudu.
Da gudu. Don gudu kamar an ce kamar tsere suke yi. Suna son su yi overtaking juna ne. Kamar abin da ya faru kenan.
Kuma ka buge mutane biyu irin wannan ka fito ka gudu.
Eh, ya gudu. 'Yan acaɓa su suka bi shi. Suka tare shi a wani wuri. Sannan su suka kira mai police. Daga nan police suka je suka arresting ɗin shi. Sannan suka zo da shi station. To, shi yasa na ce zan zo gidanmu, gidan baban kowa.
Muna kiran mama, bari muna kiran kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna saboda wannan ƙorafin ya koma ta gurinsu. In ma ta kai, in muka kai mishi ƙorafin, muna so ne ya koma gaban CP.
To. Yanzu haka su sun kai shi metro.
Kawai.
Sun je metro, sun je za su yi taking.
Ba kin ce ba kya so a gurin ba?
Na ce ba na so. Babban yaro na suna ta kiran shi da shi da baban Bilal din sun je. Ya ce bari mama mu koma, dan sun zo nan sai suka ƙara koma. Ya ce bari mu koma dan kar su ce wai sketch, wai ya nuna sketch din, wai su ne suka je suka samu trailer wai a sketch. Shi ne sai ya ce bari mu koma. Na ce to ku koma, mu muna nan. Ya ce ku koma, amma ni dai ba ruwana da maganan metro, ba na so. Ni na kawo kuka na a nan wurin babanmu mai share ma kowa hawaye. Shi ne na kawo abi min haƙƙi.
Ina ganin kamar Yana wani meeting ko wani abu, tunda na kira shi bai ɗaga ba.
haƙƙin Suleiman da Bilal. To.
Amma kafin nan bari mu buɗe layin waya domin mutane su sa baki akan wannan maganar. Kafin nan ina ganin mu gama ɗaga layin waya zai kira. Kai. Allah ya kyauta.
Amin.
Lambar da za a kira ita ce 081
Na'am.
64 55 79 02.
Na'am. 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 Na'am.
Lambar ita ce 081
Na'am.
64 55 79
Na'am. Na'am. Na'am.
02.
Na'am.
Ita ce lambar da za a kira, kuma muna fatan an kira za a dinga kaucewa daga kusa da na'urar da ake kallon shirin domin kada ya dinga ƙara da yawa. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Barkan ku da amun lafiya.
Lafiya, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana da Musa Umar da kanan Isa Kaita.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwar?
Duk gudunmuwar da zan faɗa, Abdulkadir, dan Allah a taimaka a duba mama haƙƙinta don girman Allah, don masu tirelolin nan ba sa duba al'umma, kawai ita ce gudunmuwata.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah kare.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin
Malam dan Hajiya, na wuni na gajiya, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Ibrahim Lawal Keti daga Gwandosa.
Muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
To gaskiya Hajiya, ina muku fatan alkhairi, Allah ubangiji ya tsara wasu, Allah sa gama lafiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
A gaskiya bypass ɗin nan, tsakani da Allah, bypass ɗin nan da kwai gyara sosai.
Kwarai.
Musamman masu manyan motoci gaskiya. Dan saboda in ka je wajen dole sai ranka ya bashi wallahi.
Mun gode da gudunmuwar ka, Allah.
Muna fatan dai za a ɗauki doka, Allah ubangiji ya sa tashi lafiya.
Kun san ma babban matsalan abin takaicin? An ce bypass a cikin babban jiha irin wannan. Ko ɗazu da safe ina ji babanmu a shirinmu na Turanci yana magana akan irin gyaran titin da ake na hauka, kuma muna da shugabanni wai kenan. Ko kunya ba sa ji. Kunya wasu daga cikin shugabanninmu ba su da shi wallahi. A yi sama da shekara 5 ana gyaran titi hannu ɗaya. Wai bypass hannu ɗaya ake amfani da shi, kuma a hannu ɗayan da manyan motoci da ƙanana da masu mashin guda ɗaya suke amfani da shi. Idan ana amfani da hannu ɗayan, kafin a gama hannu ɗayan, hannu ɗayan ya ƙara lalacewa. Kuma wai a haka ake so a ta ci gaba, kuma kullum gyaran titin ma ba za a tashi ba sai lokacin da za su yi amfani da titin su yi campaign. Haka nan dai ba za a fito a gyaran titi ba sai tenuwarsu ta kusa ƙarewa, sai wani ya fito ya fara gyaran titin. Haka nan ba zai yi ba. Kuma duk in suka hau, kwangilar da ake karɓa na yin titunan ba ƙaramin biliyoyin kuɗi ba, biliyoyin kuɗin da zai isa a yi wasu abubuwa masu amfani da shi, a gama titin, a yi wasu abubuwan. Kuɗin sai dai a kwashe. Kuɗin yaron makaranta ɗaya a ƙasashen waje ya yi kuɗin yaranmu guda 30 a nan gida Najeriya. Kuɗin yaro ɗaya na makaranta a ƙasar waje, kuɗin shi kaɗai zai biya ma yara 30 a nan gida Najeriya. Makarantun ma na kirki babu wanda yaro zai je ya zauna. In dai makaranta ce ta gwamnati da yaro zai je ya zauna yanzu, ka gaya min guda ɗaya mai kyau wacce za ka ɗaga ka ce makarantar gwamnati ce wannan, ana karatu yanda ya dace. Su a cikinsu kuma sun je sun buɗe wasu makarantun na kuɗi, sun tsabga kuɗi, baka isa kai talaka ka kai yaron ka ya je ya zauna ya karatu ba. In ka bar su uniform ma na makarantar ba za ka iya siya ba a matsayinka na talaka. Gyaran titi shekara 10, shekara 15, wanda aka haife shi ana gyaran titi har sai ya girma ya zo ya hau titin da abin hawa ba a gama titin ba. Wallahi wasu shugabanninmu ba su da kunya, wasu daga cikinsu.
Hello? Barka da ina yini?
Lafiya, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Malam Haruna ne daga Kaduna a nan, amma ina can daga ƙasar Borno na zo.
Muna tare da ke, menene ƙorafin ko gudunmuwa?
To, ok, ƙorafi na akan shi principal namu ne wanda aka ba shi contract na miliyan 26.
Ba ma ji fa.
Wanda duk eh?
Ba ma ji sosai.
A to, ok, nake ba.
Eh.
Daga can Borno State nake, a Askira Uba Local Government.
Eh.
Hello?
Ina zuwa, kace sunanka?
Yawa, to, shi wanda principal namu, eh?
Mace ce ko namiji? Sunanki?
Bai yanke ba, hello?
Sunanki, sunanki.
Hello? Ok, nake ba?
Eh.
Oh, sunana Haruna Adamu.
Haruna Adamu. Ka yi court affidavit ma wannan ƙorafin da kake so kai bayani?
Eh, ƙwarai na yi. Don ina
Ka kawo?
Eh, na kawo, na yi submitting original ɗin da su.
Kana da photocopy?
Ina da photocopy.
Yanzu kana ina ne?
Ina nan Kaduna, ina jira, ina squatting ne. Wato don in samu ku kira ni.
To zuwa sati na sama ranar Monday ka zo da photocopy.
Ok, zuwa ranar Monday ko?
Sati na sama.
Ok, sati na sama, Monday na sama.
Eh.
Ok, to in Allah ya yarda zan zo, dun gwagwarmaya.
Mun gode. Hello. Hello.
Salamu salamu.
Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Ibrahim Muhammad Abubakar ne daga nan Libya.
Kai, ba ma jin ka fa. Ka ce?
Ibrahim Muhammad Abubakar daga Libya.
To Ibrahim, ya Libya?
Alhamdulillah. Da jami'a abin da yake game da wannan korafin ko?
Eh, muna jin ka. Menene gudunmuwarka akan ƙorafin?
Tun da waɗannan mutanen ba su nuna imani da tausayi ba, kawai su biya ka'idar biyar da ake bi shi ne kawai an yanzu, tun da dama a musulunci haka abin yake. Idan mutum wanda aka kashe musu sun haƙura, to shi kenan. In ba su haƙura ba, dole su mutum ya biya diya. Wannan shi ne ka'ida kawai. Kawai tun da sun nuna rashin imani na biya kawai a wanda ya ake biya diya, tun da duk musulmai da al'umma ce ko.
Mun gode.
To kawai shi ne gudun da zan faɗa. Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya taimake mu gaba ki ɗaya.
Amin, mun gode sosai. Kun gani, ya kamata a junanmu ma mu dinga faɗin maganganu masu daɗi. Kun lura cewa har da rashin faɗin abu mai daɗi daga wurin hukuma, in yanda su suka faɗi haka yake, da kuma gurin su wa'inda suka masu motan da koma dai menene. Sannan kuma abubuwan da aka ɗauko a cikin motan nan, jakunan nan da aka ɗauko, sai an faɗi inda aka kai su. Kuma yaushe aka kai motan gurin hukumar 'yan sanda, ku kuma ba ku ga jakunan ba a mota.
Oga Hajiya, ni maganar zan yi, za ka ga zan karkace kaɗan. A so tari za ka ga cewa Fulani sun kori shanunsu ko an ya shiga gonan wani, an tashi kamawa, da kai da ka kora shanun da shanayen duk za ka ajiye. So nawa muke zuwa mu je wurin 'yan sanda a ce wai to ai shanu an riƙe su ne ko an kama shanu ne saboda sun yi laifi kaza. Ai ba shanayen su ba su da hankalin da za su aikata wani laifi. Mutane ne suka aikata laifin, sai aka riƙe shanayen saboda me? Hujja. Yanzu zan dawo kan maganar da ke faruwa a nan. Na farko dai rai aka rasa. Rai ya zo ba bakin komai ba ne yanzu. Rai aka rasa, rai kuma bata da farashi. Bai kamata a ce akan ran mutum, ko rago yanzu kake son ka samu mai 150,000, 500,000 zai maka wuya. Za ka ga ana sai da rago miliyan 1 da sauransu. Shanu ma haka. Amma ya kai ga mun kai ga lokacin da za a zauna ana cewa wai a'a kaza ne zan ba da, a'a kaza ne zan ba da. Mu aje wannan. Ɗan sanda, aikin ɗan sanda, kowa ya san menene aikin ɗan sanda, ya kare rayuwa. Kuma idan abu ya faru, maganan da ake cewa adalci, yau shimfiɗanka da kai da safen nan, maganan da ranan nan, maganan da kai kan adalci. Adalci a duk inda kake, kowane aiki kake, ko a matsayinka na iyaye, ko a matsayinka na ma'aikaci, ko a matsayinka na komai ma, ka riƙe adalci. Kai a matsayinka na ɗan sanda, ba wanda ya baka ikon ka yanke hukunci. Abin da aka ba ko sketch ba hukunci ba ne. Sketch hujja ce wanda in ka je kotu, kotu ne za ta duba ta yanke hukunci, ƙarshen ta kenan. So duk yanda sketch ɗinku ya baku, idan kotu ta duba ta ga abin ba daidai ba ne, kotu na iya kalar da shi. Idan kana da lauya, lauya ya je shi ma zai duba ya duba ya su kenan lauyoyin mutanen su duba. Su mama ma suna da lauya a ɓangaren su, a duba, a duba, a yi bincike a gani. In ba mu yarda da sketch ba, za mu gaya ma kotu dalilin da yasa ba mu yarda da sketch ba. Kotu, alkali zai koma baya ya duba abubuwa guda biyu, ya ga sketch ya yi daidai ko bai yi daidai ba da sauransu, saboda akwai ƙage a duk ma'aikata, akwai maƙaryata da sauransu. So sketch ba shi ba ne hukunci. Kai a matsayinka na ɗan sanda an ce ka yi bincike. Idan ka yi bincike, ka fito da abin da sakamakon bincikenka ka kai gaba, shine kotu. Kuma a matsayinka ɗan sanda ba a ce ka tilasta ma mutane su zo su zauna sulhu. Kuma bayan ka jawo su su zo su zauna sulhu akan maganan da ake na rasa rayuwa. Wannan maganan da muke criminal magana ne fa, magana ne na tuhuma. Wanda ba magana ba ne na kuɗi da zaka zauna ka ce a zo a zauna a yi sulhu. Sulhu menene bancin an rasa rai? Kuma bancin kun gama ɗan sanda, wannan ina kira ne ga hukumar 'yan sanda gaba ɗaya, ko kai DPO ne, ko kai menene, ka riƙe gaskiya, ka riƙe adalci, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana. Kana da iyali, ka zauna a ofishinka, baka san inda ɗanka zai shiga gobe ba, baka san inda ɗan ɗan uwanka zai shiga gobe ba. Ka riƙe gaskiya, ka ji tsoron Allah. Ka kira bayan Allah sun zauna, ka ce musu ana magana kamar ana maganan kuli-kuli, kana maganan 500,000, kana maganan 300,000, kana cewa su ansa, in sun ansa nan ne kawai kake iya taimaka musu. Idan sun amince za su ansa 300,000. To mun ji sun ce ba su aminta ba. Kun ce akwai sketch. To in akwai sketch ba, ku ɗauki sketch ɗin nan, ba hujja ba ne, ba hukunci ba ne, hujja ce, ku kai gaba gaba ta tantance ko za ta ɗauka ko ba za ta ɗauka ba.
Yanzu in ana ma maganan, har yanzu ina kan hukumar 'yan sanda. Idan ana kan maganan ma cewa hujjojin da za ku tattara, ba ku yi kwakwaran bincike ba da za ku ce kun sallami wannan ƙarin. Saboda in ana maganan hujjoji, na farko direba, na biyu mota, na uku jakuna. Direba shi ya tuka mota, da shi aka yi hatsari. Jakunan nan ba wai jakuna ɗaukan jaki laifi ba ne, a'a. Yaya ka ɗauki jakin, a cikin wani irin mota ka ɗauka? Motan da ka ɗauki jakin da shi, motan da shi ya kamata ka ɗauki jaki? Ka ɗaura jakunan? Jakunan ba za su tare direba ya yi tuƙi da ya kamata ba? To sai mun ga jakunan, in ka ɗauko jakuna guda 500 a kan mota ƙarami, ya kamata ka ɗauki jakuna guda 500 ƙarami kuma ka tunanin cewa ba zai sa a samu hatsari ba? Duk wayannan abubuwan abubuwa ne da zai taimaka ma 'yan sandan nan su yi binciken su, kwakwaran bincike da zai iya fito musu da menene ya jawo hatsarin nan. To yanzu sun sallami jaki, sun rike mota, sun rike direba, to me suke son su samu? Cewa kullu nafsin za'iqatul maut, ku yi haƙuri, ya riga ya tafi, shikenan.
Dafa barista da.
Wallahi mu ji tsoron Allah a duk inda kake, saboda uwa ce wanda ta haifi ɗanta, kai ma ka haifa. In kuma ma baka haifa ba, kai ma haifanka aka yi, kai wanda ka zauna kana adalci. Mutuwa ba wai an ce mutuwa tsinuwa ne ba, zan tsine maka in ce kai ma za ka mutu, ba damuwa. Amma wurin kamanta gaskiya abu ɗaya ne. Ɗan sanda su san me ya kamata su yi domin su bi ma bayan Allah nan haƙƙinsu. Su ne bincike ke hannunsu, su tattara duk abin, jakunan nan a kawo su. Yanzu ma ana iya cewa a kawo jakunan, kaga daga jakuna 500 an rage su an kawo 10. Sun riga sun yi sakaci, amma su gyara. In na tuna da maganan gaba zan yi, saboda abin ba daɗi. Allah ya samu dace.
Dafa barista. Lambar dai da za a kira har ila yau ita ce 081 64 55 79 02.
Na'am. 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 Na'am.
Lambar ita ce 081 64 55 79 02.
Na'am. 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 Na'am.
Ita ce lambar da za a kira domin ba da gudunmawa.
Oga Hajiya, na ma tuna da maganan gaba. In aka ka daga, okay.
Na'am.
In aka ce maganan ma cewa su suka bi tirela, gawa bai magana.
Ci gaba.
In aka ce su sun bi tirela, shi direban shi me nashi? Akwai abin da a dokance ana ce mishi contributory negligence, wato sun yi laifi, kai ma ka yi laifi. Kai laifin shi ba za a hukunta shi da shi ba. Laifin shi 150,000 kenan, zai bi titi ya kashe duk wanda zai kashe ya bada 150,000. To duk masu tirela su hau titi su ta kashe mutane. In ka ji bi ta bypass, kana kan mashin a ta bypass, wallahi sai ka ji tsoron Allah. Dan ma yanzu ana gyara. Kowa a garin Kaduna in dai mabiyin hanyar bypass ne ya san hanyar bypass ɗin nan. Yanda tirelolin nan sun san hanyar nan ba shi da kyau. Kana ma gefen su kana tsoron kar tirelan nan ya faɗi a kanka. Ko mota kake, ko keke napep kake, ko a mashin kake, wallahi duk wanda ke garin Kaduna ya san yanda hanyar bai, kuma ya san yanda za su hau wannan titin nan da bai da kyau, da kuma yanda tireloli suke guduwa a wannan titin nan. Kuma a ce su suka bi tirela saboda mashin ɗinsu ba birki, sai suka bi tirela suka shiga, tirelan yana tsaye kawai, shi bai yi komai ba. To in sketch ɗinsu ya nuna cewa su sun bi tirela, tirelan shi bai yi laifi ba.
Allah ya saka da alkhairi, barista mai sunan mama. Ga ɗayan lambar da za a kira 090 10
Na'am.
28
Na'am.
95
Na'am.
97.
Na'am.
Zan sake maimaitawa, lambar ita ce 090
Na'am.
10
Na'am.
28
Na'am.
95
Na'am.
97.
Na'am.
Muna fata idan an kira za a dinga matsawa daga kusa da rediyo ko tibin da ake kallon shirin saboda kada ya dinga ƙara. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina? Na'am?
Ba ma jin ka, kaɗan sa wayar kusa da bakinka.
Kana ji na yanzu?
Yawwa, ina jin ka.
Alhamdulillah, Allah ya saka wanda kuka fara a wannan.
Gaskiya network ɗin naka babu kyau.
Kana ji na?
Abin naka yana zuwa ya dawo ne, ko za ka tsayar da wayan kusa da bakinka kamar yadda ka sa yanzu?
Yawwa, yanzu kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To alhamdulillah, na ji wannan kyasa-kyasan guda biyu, kuna tare da Mustapha Nura Alhaji daga tsakiyar birnin Zaria.
Na'am.
Wato tsakani ga Allah, ina ga namijin ƙoƙari ma da wannan mahaifiyar ta yi. Har ta mayar da maganar nan, wallahi da Allah ya sa mata natsuwa da dakewar zuciya. Ce ɗan kan shiga ya kai shekara 35.
Kwarai da gaske.
Bai tarbiyyar shi. Yana da sana'a, yana neman abin da zai rufa mai asiri. Hanyar Kaduna, ka gani ina Zaria ne. Kuma ina da ƴan uwa kusan sun kai 70 a cikin 100. Dangi a Kaduna, a jihar a cikin ƙwaryar Kaduna. Amma ni ina rayuwa a Zaria. Amma tsakani ga Allah, duk wanda ya san da ya bypass. Duk da ake guje-guje lokacin rufa ba an gyara titin nan. Da za ka san shugabannin mu ko na siyasa ne, sai da aka gyara titi tas, amma yanzu ka ga duba bypass yadda ka san an yaƙin Badar. Gudun ban tsoro. Komai in ka ɗauki kai screenshot lokacin da aka yi wannan sai suna titin ka samu duniya, ba za a ce ma wannan titin ba ne. Aka gyara, aka ma jirgi ne, aka daina amfani da wannan titin na bypass. Amma yanzu titi sai kasa kasa kuma yaƙin Badar. To kuma zuwa suka kashe titin, wallahi wa'innan ƴan tirelolin su suke kashe titunan. Kuma a doka babu inda aka ce tireloli tun daga wayewan gari sai da daddare. Amma da yake gaba ɗaya muna tafiya ne kamar muna yadda ƙasa ne, kamar yadda ake tafiya ana zaman kai da ƙafa, ba a bin doka. Kuma shi ɗan Najeriya ka ji wani iko Allah, musamman mu a yankin da mu yake inda muke na arewa, ba a son bin doka. Kuma mutum yana laifi ka ce a bi ƙa'ida, a bi doka, wallahi wani sai gaba ɗaya kawai ka takura mai. Dole mu gaya ma kanmu gaskiya. Wannan kenan.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Wannan mulkin aro ne, shekara 4 ne ko 8. Ko dai ka yi abin da ya dace ko kuma tarihi ba ta da tausayi, duk abin da kai wallahi sai an karanta mu. Duk kafin a je lahira.
Mun gode. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Ana magana da
Umaru daga ina?
Daga Kwanturawa jihar.
To za ka ɗan ɗaga murya, ba ma jin ka sosai.
Hello?
Muna jin ka yanzu.
Yace kana magana da Umaru Kwanturawa.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
Wallahi gudunmuwa na a kai shine wa ga yawancin mutanen direbobi sai a hankali wa gaba. Ina buƙatar wannan mata zala.
Network ɗinka babu kyau sosai gaskiya. Za a gyara.
A gyara.
Kuma baya raye.
Hello? Mama? Wannan ƙorafin tare da wannan gida da kuma izinin babanmu Dr. Ordinary President Ahmad Isa. Insha Allahu za mu kai wurin hukumar 'yan sanda na nan State CID kuma gurin CP na jihar Kaduna.
Allah ya saka da alheri.
Hello.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina? Na kamar babu network ne kwata-kwata yau ɗin nan sosai. Kana so ka ce wani abu ne?
Eh, yanzu dai yanda ake ciki shine yayanmu ya kira mu cewa wai suna metro din. So sun je da safe dama sun yi sketch. Wancan sketch ɗin da shi wannan Bashir ɗin ke magana na Kurmin Mashi ne suka yi. So metro ɗin sun je sun yi sketch da baban Bilal da shi yayanmu Yusuf kenan. Sun je wurin sun gani. So a sketch ɗin ya nuna cewa lane ɗin shi suka dawo. Ka gane? To amma menene ya koro su daga lane ɗinsu suka koma lane ɗin shi?
Wake lane ɗin waye shi waye ne?
Shi mai direban wannan ɗin kenan.
Direban jakuna.
Sun ce
Direban jakuna wai sun koma lane ɗin shi according to sketch kenan. So dalilin komawansu lane ɗin shi ɗin, menene ya koro su shine Allah kaɗai ya sani da wanda suka gani. To shine DPO ɗin wurin ya ce a je a nema ko za a samu eyewitnesses a wurin. Abin da ake ciki Eh, shaidu.
Shaidu kenan? Wanda suka ga abu.
Wanda suka ga abin.
Saboda a bypass zaka ga cewa Layi ɗaya ƙila an kashe layi ɗaya, layi ɗaya kawai ake bi.
Da safe ne.
Za ka ga daga nan zuwa wuri mai nisa ba komai, amma an tare shi ne daga gaba, so an kashe hanya, an daina bi, kawai an koma ɓangare ɗaya. Za ka ga komin dare fa, ko da ƙarfe 8 ɗin dare ne, za ka ga in kai tafiya na ɗan tsawo kaɗan, za ka ga cewa lane ɗaya ake bi, wato hanya ɗaya da mai tafiya da mai dawowa, ga shi bai da wani faɗi. To, binciken su ne yanzu na metron yadda ka faɗi shine za a bi, kuma da yake Oga Ɗan Hajiya, da izinin babanmu za a kai gaba a haɗa a yi binciken da kyau. Insha Allah za su samu.
Za ku iya zuwa ku je ku zauna, bari mu gama shirin insha Allah sai mu yi abin da ya dace. Akwai wani kira da za mu ɗauka. Hello, salamu alaikum.
Yanzu menene ya faru?
Hello, salamu alaikum. Ku tafa wa kakakin rundunar 'yan sanda ne ya kira. Ɗan kashi daɗe mun kira ka, mun ji kamar kana meeting ne, dama mun ce kuma na san za ka bibiye mu insha Allah.
Wallahi insha Allah da
To, lafiya ƙalau. Zan so ka gabatar da kanka kafin mu kira maka ƙorafin da ya sa muka kira ka. Ni dai suna na Usain Abdulkadir Dan Hajiya daga shirin Brekete Family Arewa.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Tafa mishi. Akwai ƙorafi da mama ta kawo nan a yanda ta ce mana ranar sallah ɗin nan, duk da dai kafin sallah ɗanta ya kira ta, Bilal, da ɗan uwan shi akan maganar hula da ya kai wanki, a tambayan mishi ko an kai ko an gama wanki, kuma ta sa aka tambaya hula an gama. Da safe akwai sabuwar mashin wanda ko wata ɗaya bata yi ba, roba roba, da aka siya miliyan 1 da wajen 600,000 da wani abu, a yanda duka bayanan ya zo mana. Sun hau mashin zai je karɓi wankin hula a nan bypass, sai wata mota ɗauke da jakuna a cikinta ta buge su, inda ta taka su a nan take gaba ɗayansu su biyu Allah ya musu cikawa. Ɗaya ma shi ba a gane fuskan shi, ɗaya ne ake gane shi, shi ma dai wuya a karye da gurare dai, abin da babu daɗin ji.
Eh, haka yake.
Ko da aka kira su aka sanar da su, suka ce a kai su asibiti, sai aka ce musu ai Allah ya musu rasuwa, ba maganan zuwa asibiti ba ne. Sai suka tafi police station da ke Kurmin Mashi. Da suka je sun samu ba a riga an kawo su ba. Daga baya sai ga hukumar Road Safety sun kawo su. Suka gan su, aka yi ta kuka da jimamin mutuwa. Washe gari, duk da shi direba ya gudu, kamo shi 'yan okada suka yi da suke wurin, sai da suka bi shi suka kamo shi. To da suka zo, 'yan uwan direba, dama an ce musu wai direba zai zo musu ta'aziyya, amma ita mama ta ce ta yi mamakin wanda yake tsare ya za a yi zo musu ta'aziyya. 'Yan uwan shi dai sun je sun musu ta'aziyya. Da aka zo aka zauna zaman sulhu, washe gari sai aka ce shi direba ya ce zai ba da naira 500,000 kowane mutum ɗaya. Mai mota ya ce zai ba da naira 500,000 kowane mutum ɗaya. Amma daga bisani sai shi asalin mai mota ma ya ce shi fa bai ce zai ba da 500,000 ba, abin da ya ce zai ba da shi ne 150,000. Sai suka nuna to ko rago ne yanzu kake nema na 150,000, ai ba za ka samu ba, sun fi ƙarfin wannan kuɗin. Sai aka dawo sai aka fara maganan to ma ai za a je a yi sketch na wannan abun fa da ya faru. Sannan kuma su wayannan jakuna da aka ɗauko a mota ba a kai su wurin hukumar 'yan sanda ba, mota kawai aka kai da shi direba. Sai suka nuna ba su amince ba, duk da sun ma fara a yanda mama ta ce su sun neman masa sauƙi, dukansu musulmai ne, sun yarda da kaddara. In aka ce diya za a biya fa, wannan maganar ba karamar magana ba ce, kuma sun sa su a wahala. Sai hukumar 'yan sanda sai suka ce to idan ba za su karɓi wa'innan kuɗi ba, sai dai su haƙura. Da akwai wani ɗan uwansu da ya ce su haƙura su karɓi kuɗin ko sadaka a yi. Mahaifiyarsu ta ce sam bata yadda ba. A ka rasa mutum biyu kuma a zo ana binka da magana irin wannan har a ce za a yi sketch da sauransu. Shine ta ɗauko ƙorafinta ta kawo wannan gida mai albarka domin a bi masa haƙƙinsu. Amma a yanda aka ce yanzu ma shi wannan ƙorafin an ɗauka daga nan division na Kurmin Mashi an tura ma Metropolis.
Ok, saboda dama ina jin duk in fatal accident ne, su division ba su da hurumin da za su yi Binciki wannan case in dai ya zama akwai mutuwa a kai. To akwai Motor Pool office su, babban sashi da bincike ke bincike akan hadari. Shi yana a nan Metro ne. To insha Allah za mu bibiyi case ɗin tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Kuma in Allah da za mu tabbatar da cewa an ta samu adalci kamar yadda ya kamata da yadda Allah. Kuma muna ƙara amfani da wannan dama muna jajanta mata, Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama. Amma insha Allah za mu bibiyi case ɗin, kuma zan bincika in jima an kai Motor Pool ɗin. In an ba a kai ba, dan na san shi ogan da ke wurin, in Allah da zan kira shi yanzu bayan mun kashe waya in ji in an kai case ɗin nan. In kuma nan aka kawo shi, to shi ma ɗin zan bincika duka in ji in Allah ya yarda.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, ku tafa mishi. In Allah ya yarda, insha Allah, kamar yadda kai alkawari cewa mama za ta samu adalci da sauran 'ya'yanta da suka zo nan. Insha Allah idan muka samu adalci a maganin nan, za mu tabbatar da cewa fa Kaduna ta yi sa'an ɗan sanda kamar kai da kuma sifinka da kuke aiki tare. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku tafa mishi.